Da za ku haƙuri, wa tattaqu, ku taqawa, abinda taqawa ta kunsa ku yi shi. Allah ce la yadurrukum kaiduhum shay'a. Duk wannan makirci nasu na kafirai ba wani abu da zai muku, ba wani abu da zai muku. Ita ce ginshiki da tsororo ko irin alkhairi ta kawa. Wai mece ce ta kawa? A taƙaice kowa ya san fasar da muke ta yi wanda muka ga malamai sun fi ja a kanta, ita ce ka yi abin da Allah da manzo suka ce a fagen ibada da fagen mu'amalolinka. Ka kiyaye abin da Allah da manzo suka haɗa a abin da ya shafi ibada da abin da ya shafi mu'amalolinka. Shi ke nan takawa, ka zama taƙi. Kun san ita takawa ita ce fa Allah subhanahu wata'ala ya ce masu yin ta su ne masoya Allah, su ne wanda ba su da tsoron tashin hankali, mutuwa ko tsoron abin da yake faruwa a kabari daga nan har shigar su aljanna. Ba su da damuwa da abin da za su bari in zan su zo mutuwa na 'ya'ya ko dukiya ko wani abu da suke jin tausayi. Inna Allah ce ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wa la hum yahzanun. Ku tsaya ku ji, masoya Allah ba su da wani tsoro, ba su da wata damuwa. Kamar an tambayi Allah suwa, sai ce alladina amanu wa kanu yattaqun, wanda suka yi imani suka kasance masu takawa. Sai da Allah ya ce lahumul bushra fil hayati dunya wa fil akhirah. Kai su masu haka ma takawan nan suna da albushir na cewa su mutanen kirki ne, su sun tsira tun duniya tun a lahira za a ga ana haska su. Takawa na sha kawo mana aya, ita ce kaɗai ko kowa sai ya shiga wuta, amma mai ita ne kaɗai zai tsira. Wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya. Babu wani cikin ku, ji Allah Tabaraka wa ta'ala, sai ya gangaro ta wuta, sai ya gangaro ta wutar jahannama ya biyo. Wata hanya ce, hanya ɗaya da Allah ya shata, kowa sai ya biyo ta cikin ta, ko a jahannama take. Allah ce kuma ya kan wannan abu Ubangijinka hatman lallai maqadiyan an hukunta shi. Sai Allah ce summa nunajjil ladina taqaw wa nadharu zalimin fiha jithiya. Amma waɗanda suke da taqawa ɗin nan da muke magana, Allah ce su sai mu tsere da su. Amma waɗanda suke azzalimi ba su da takawa, za mu bar su a cikin wutar jahannaman nan jithiyan, a durƙushe ma, cikin azaba a durƙushe. Ko ba azaba kake a durƙushe, ai azaba ce, balle ya ce ga azaba ga durƙuso. To sai Allah ya ce masalul jannatu allati wa'ida al-muttaqun, sifar aljannan nan da aka alƙawata masu takawa, siffarta za a gaya mana. Ga siffarta ta tajri min tahtiha al-anhar, ƙoramo ne suke gudana a ƙarƙashin benayen gidan aljanna. Wato wannan Allah yana yi mana haɗari ɗan abu da hankali zai iya kamawa. A ce a nan ƙasaitaccen wani guri da gida, a ƙasa kuma ruwa ne ke tafiya, ƙarewar nishaɗi da jin daɗi kenan. To sai Allah yake kwatanta mana yadda aljanna take. Ƙoramun kuma an faɗe su a can cikin suratul Ahqaf. Masalul jannatin lati wa'ida al-muttaqun fiha anharu min ma'in ghayri asin wa anharu min labanin lam yataghayyar ta'amuhu wa anharu min khamrin ladhatin lisharibina wa anharu min asalin musaffa. Ƙoramu huɗu ne, da ta tataccen ruwa, da ta giya, da ta zuma, da ta ruwa, da ta giya, da ta zuma, da ta nono. Sai Allah ce walahum fiha min kulli thamarat. Suna da kuma a cikin gidan aljanna nan kowane irin nau'in ɗan ice, as-samarat, ɗan itace, kowane irin nau'in ɗan ice suna da shi. Ana so a gaya ma wanda ka taɓa ji a nan duniya da wanda ka taɓa gani a nan duniya, to kuma ballantare wanda ba ka taɓa gani ba na lahira, to duk akwai shi a aljanna. Kuma sunan ne zai, ko ka taɓa ganin dabino a nan ko apple, Ko inabi. To ka gan shi a can aljanna, suna suka haɗa kaɗai, amma ba iri ɗaya ba ne. Suna suka haɗa. Sai Allah ya ce suna da shi a gidan aljanna. To wannan shi ne sifar aljanna da aka alƙawarta masu takawa. Ƙoramun nan suna gudana kana kan bene kana kallo. Ukuluha da'imu wa zilluha. Allah subhanahu wataala ce abincinta na marmari, kuma za ka ji kullum aljanna sai dai a ce kayan marmari ba, saboda cin abincin gidan aljanna ba ci ne na yunwa ba. Yasa ba magana ka ci kana ki shinkafa da salad ko a ce farfesun ɗawusu, ina ka sa wance wannan wahala ce, sai duniya ta kure ma ciki mara baka saba ba. Ai aljanna wa fakihatin mimma yatakhayyaru, Allah ke cewa abubuwan marmari na abin da kuke zaɓa. Ka san kayan marmari, ai tun da ma kaji Allah ya ce kayan marmari ne, to kawai ka haƙura kawai, kan ma a ce da kai komai. Domin kayan marmari ko ka ƙoshi sai kai sha'awa ka ci, ba haka ba ne? A nan duniya nake nufi, ko ka ƙoshi in kaga abun marmari za ka so ka ci, wani lokacin ma duk da aka yi kaɗanci. To shi sa sai Allah yake kiran abincin gidan aljanna kayan marmari. Wa fakihatin mimma yatakhayyaru wa lahmi tsairin, namu ma na tsuntsu ne, na tsuntsu ne, tsuntsu da ka ci sani, tsuntsu sunan ne, ba irin tsuntsun duniya ba ne, na aljanna ne. Wa hurul ain ka amsali lu'lu'il makarun. Sai Allah ce jaza'an bima kanu ya'malu. Duk za a yi musu haka ne sakamakon abin da su ma suka aikata, sababin abin da suka aikata na aikin da'a, ga imani da Allah, ga biya ga annabi, ga ayyuka da ibada, ga tsara amana, ga mu'amaloli tsakaninsu kowa da gaskiya. La yasma'una fiha lagawan wala taqsima illa qilan salaman salama. Wa ashabul yamin ma ashabul yamin fi sidrin makhdud. Sai Allah ya ce wa qalhin mawdud wa dhillin mamdud. Shi da ukuluha da'imu wa zilluha. Abinci kayan marmarin gidan aljanna titir ne. Wa zilluha, haka inuwar gidan aljanna titir take, ba ta yankewa, ba ta yankewa. Kuma jiya mun kawo hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ce inuwar bishiya ɗaya, wanda ya hau wani kasaitaccen abun hawa zai iya gudu akan wannan inuwar tafiya shekara 100 bai kai ƙarshen ta ba. Kuma ba mun ce abun hawa na raƙumi ko wani abun nan, duk wani abu da hawa da kake gani na tunani na zamani yau mai sauri, za ka yi tafiya shekara 100 akan wannan ƙarƙashin inuwar baka kure ta ba. Duk wannan tanadi da aka wa masu mai takawa, alƙawari ne da wanda duk yake suka yi takawa, abin da ake Allah yake faɗan irin alƙawarin da aka tanada musu kenan sakamakon takawarsu. Kuma sai Allah ya ce a can wa zillin mamdud, inuwa mai miƙewa wacce ba ta yankewa. Saboda aljanna ba rana, ba rana kwata-kwata. To ba ma ranar, tuni an gama da rana ita ai ba labarin rana a lokacin a aljanna. An gama rugurguza ta, an wurga ta wuta. Sai Allah subhanahu wata'ala ce kuma dama ita takawan nan, wannan abin da alƙawarin da Allah ya ce yawa masu takawa ya faɗa, ya ce wa sari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ard uiddat lil muttaqin. Ku yi gaggawa wajen neman aikin da za su ba ku sababin gafara daga Ubangijinku da samun aljanna wacce faɗinta kamar faɗin sama da ƙasa. Sai Allah ya ce uiddat lil muttaqin, an gama tanadin ta, tana nan cif, an gama komai. Allah tanadin Allah ne kuma ka san ya fi ƙarfin hankalin komai kowa. Saboda suwa? Allah ce kawai saboda ba su taƙa wannan, saboda ba su taƙa wannan. Shi sa wani malami ke cewa ka yi ƙoƙari kar ka yi aiki da duniyar nan, kada ya da ka rufe ko ka gane ka riƙa hangen ko manufar, ka riƙa kasa gane, ka riƙa ganin kamar ko manufar kawo ka duniyar dan Zaman duniya ne ba shi ne manufa ba. Kar ka tsaya kana ɓata ba lokacinka a kanta. Ita in ka ɓata lokacinta a kanka a kanta, duk shekarun da za ka yi ko shekaru nawa za ka yi kana fama a kanta, ƙarshen abin da za ta baka na ƙarshen bai fi iya nan ba. Ta ce ka kwanta a nan, ka gama fafutuka da ɓata lokaci a kanta, ka gama tara kuɗi, ka gama tara gidajen, ka gama komai, ƙarshe ta ce ga inda na tara da maka. Bai fa haka fa faɗin in kana da ƙiba na ƙila yi haka, amma kai ɗan tsurun ne kamata baka fi haka ba. A kaikaice ma za a sa ka, har ma an ga yayi kura kwarako sai a sa goge da wani abu a sake tokare ka don kada ka samu alawus. Sai ka gama wahalar ka shekara da shekaru, iya abin da za ta yi maka kenan. Ta ce iya nan da tanada maka shi ne naka. Ya ce amma kai aiki saboda Allah, saboda lahira, sai a tanada maka aljanna da ta fi faɗin duniya sama da ƙasa. Haka Allah ya ce, ta fi faɗin sama da ƙasa, ta fi ya ce sama da ƙasa, da duniya da abu sama da ƙasa duk aljanna sai a tanada maka ta fi faɗin ta in kai aiki da. Amma da ka ƙare mata aikin ba, to balle ba kai mata ba, ta yi ta wahalar, amma iya abin da za ta baka kenan. Can ko in kai wahalar ka ji abin da za a baka. Malam ba ka da hankali ne. Sai Allah ya ce to wannan shi ne abin da aka aljanna da aka alƙawarta wanda suka yi takawa. Allah subhanahu wataala da rahama ka sa mu ci masu takawa. Sai Allah subhanahu wataala ya ce tilka uqbal ladzina taqaw. To wannan ita ce ƙarshen gidan da aka tara dawa masu takawa. Wannan aljanna da aka yi ɗan takaitaccen bayani, mutuƙar takaitawa na bayaninta. Sai Allah ya ce ita ce wacce muka ƙarshen gidan masu takawa, ƙarshen su kenan. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wani aya ba ta raba mutane gida biyu a ƙarshe, Allah ɗin kenan. Sai ce hukumar kafirina Allah, amma ƙarshen ku gidan kafirai su kuma wuta. Kaga an raba biyu. Dama kullum za ka ga ana rabawa biyu. Kaga ayat tana bayani masu takawa, amma ƙarshe sai aka raba mutane biyu. A ce ga ƙarshen gidan masu takawa, ga ƙarshen gidan wanda suke kafirai suka ƙi yin takawa. Allah ya kare mu. Wallazina atainahu. A karanta?
وكذلك أنزلناه حكما عربيا.
A'a, wallazina atainahu.
والذين آتيناهم الكتاب يفرحون بما أنزل إليك ومن الأحزاب من ينكر بعضه قل إنما أمرت أن أعبد الله ولا أشرك به إليه أدعو وإليه مآب.
Bai yi ta ba? Allah ta'ala ya ce wallazina atainahum alkitaba yafrahuna bima unzila ilayk. Waɗannan da muka ba su littafi su ne ahlul kitabi, Yahudi da Nasara, yafrahuna suna nishaɗi suna murna bima unzila ilayka, da abin da aka sauka zuwa gare ka, su cikin su wanda suka musulunta. Ahlul kitabi da suka musulunta su murna suke da abin da aka saukar maka, saboda dama abin da aka saukar maka ɗin nan na Alƙur'ani komai da komai su ina nan a cikin littafinsu, sai dai ƙarin bayani da Ƙur'ani ne. Amma komai na zuwan annabi da siffar annabi, waye annabi, kaza kaza, a ina za a tashi, a ina zai fito, wani family zai fito, komai da shi a cikin littafin Yahudi da Nasara. Shi sa Allah wani ya ce wanda zai atira mu kitaba ya'rifuna kama ya'rifuna abna'ahum. Wanda muka ba su littafi ko ba su imani ba, wallahi ƙarya suke, sun san annabi garau tamkar yadda suka san ƴaƴan cikin su. Ya ce Abdullahi bin Salam ya ce Ni da na gan shi ma, saboda shi Abdullahi bin Salam ba Yahude ne, kuma ya san ilimin at-Taura, hafizin at-Taura ne, alarama at-Taura ne. Yace da na ga ina zuwa da na ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai na gane shi wallahi fiye da ɗan da na haifa. Ce da na san ɗan da na haifa zai yi wa na yi rashin sa'a matata ta haƙince ni, amma ina ganin sa da na karanta yadda na gan shi a littafin at-Taura, sai na ga fiye da ma ɗana na san shi. Sai Allah ya ce wanda muka ba su littafi da sun imani yafrahuna, suna nishaɗi da murna da abin da aka saukar zuwa gare ka. Amma wa min al-ahzab, sai Allah ya ce wani akwai daga ƙungiyoyi ɓangarori a cikin su wanda ba su musulunta ba, man yankiru ba'dha, wanda ke inkarin, yake musanta wani ɓangaren na alƙur'ani da aka sauka maka, su yadda da shi ba. Shine ta Allah ya ce wa qulul mu'min ba'du wa nakfuru bi ba'd wa yuridun an yattakhidhu bayna zalika sabila. Suna cewa mun imani da wani sashi, mun imani da wani sashi ba. Suna da ɗabi'ar tasu, suna so su wata hanya tsaka-tsaki, ba imani ba kafirci, wai su ce wannan ita ce hanya. Irin abin da ɗan adam bai sai yi shi ba, yana ɓata lokacinsa ne kawai. Ɗan adam bai isa yi shi, bai isa yi ba, ce zai ɗau wata hanya ta wani tsari, shi ba musulunci ba, shi ba kafirci ba, wallahi bai isa ba. Ai tunda Allah yi biyu, baka isa ka ce za ka yi na uku ba, ko ka samu wata hanya tsaka-tsaki, baka isa ba. Ai ba kai kai kanka ba. Wannan ma abin da tsarin da kake yi, tasbihi yake wa Allah. Sai Allah ce cikin su akwai wanda suka yi imani da wani ɓangare, wani su imani ba. Sai Allah ce kul, faɗa musu, inna ma umirtu, tabbas ni an umarce ni ne an a'budu Allah, kaɗai ta Allah ga bauta shi kaɗai, wala ushrika bi, an umarce ni kada in kuskura in shirka da shi. Ko ilaihi ad'u, kuma zuwa ga hakan kaɗai Allah kaɗai nake da'awata, nake kira. Wa ilaihi ma'ab, kuma gare shi kaɗai makoma ta take. Wannan shine umarnin da aka ce annabi ya faɗa, kuma kai ma umarnin da aka yi maka kenan. Umarni da aka wa annabi, amma ya shafi duk wani imani, shi ma kowa ko baka imani da bai umarni da aka maka ne, sai dai ka je in ma mutum bai imani ba, sai dai ya tafi akan ya ki yadda da umarnin, amma dai an umarce shi. Tunda Allah ya ce wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu din. Su halitta kaf ɗinsu ba umarnin da aka yi musu face suka ɗaya ta Allah ga bauta. Duk halitta makaluki ne wanda aka yi masa takalifi, Allah ya ce umarnin da aka yi kenan, kowa ya kaɗai ta Allah ga bauta. Sai dai kawai wanda ya bi to ƙin bin umarni, amma da ba wai dan baya cikin umarnin ba. Shi sa nan aka keɓe Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi aka fara umarta cewa umirtu an a'budallah wala ushrika bi, an umarce ni kaɗai ta Allah ga bauta shi kaɗai, kaɗai shirka da shi. To an umarci annabi, balle kai. Ce ko shi kenan an umarci ma annabi, ballanta ne ni ko kai. Kaɗai ta Allah ga bauta, jirrantsi kaɗai ta Allah, Allah, Allah kawai. Allah ce ilaihi abu, kuma ka zuwa gare shi kaɗai nake kira, wa'azina da kai kawuna kansa kawai nake. Wai ilaihi makoma ta gare shi, duk alƙashen lamari makoma ta gare shi take. Kuma wannan inda zaka gane ba annabi kaɗai ba ne, kai ma hakan ne, dole ne kuma baka bi umarnin ba, baka bi umarnin ba na kaɗai ta Allah, ko mutum Allah ke hayye shirkar ko bai da'awar ba, o hode ba ko masa dole zuwa ga Allah take. Sai ya koma ga Allah tilas, tilas, tilas. Har baka shirya komawa. Ai ta shirya komawa wannan, ai ta Allah ya cikin Hassan Basri. Shi ma wannan na sha gaya mana. Wani mutum da ya gani shi, sai Hassan Basri ya ce, yau shekara ka nawa? Sai ce yau shekara ta 60. 60? A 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 da ai ka kusa kaiwa. Me kake nufi?
A shekara 60 ai ka kusa kaiwa ga Allah, ka kusa mutuwa. Yana cewa ya kusa mutuwa, sai gaban sai ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai ce ka sa abin da kake nufi kwani inna lillahi wa inna ilaihi raji'un da ka faɗa? Ya ce a'a. Ce ka ce lallai kai bawan Allah ne, kuma lallai kai zuwa gare shi zaka koma. To tunda akwai bayani, duk wanda kaji ya ce zai koma gun wani abin nan ɗinsa ubangijinsa, to kai ka san da sunan kana bawa, ka ce kai bawan Allah ne kuma zuwa ga Allah za ka koma. To tunda ka yi kirari haka, ka tabbatar da haka, ka san fa a matsayinka na bawa za ka je gurin Allah Ubangijinka, ka san matsala fa akwai fa tambayar da zai maka. Ai ba haka kawai da ya ce bawa kamar aike in ya je dawo kawai sai ka zo kai masa shiru ya rabu da kai. Ba kai bayanin aikin ba. Haka fa Allah ya ci gaba ya faɗa ce wani ba da masu Allah da shi ne ursila ilayhim wa la nas'alanna al-mursalin. Sai mun tambayi wanda muka aika gare su mutane. Allah ce wani masu Allah mursalin, su ma manzanni da muka tura sai mun tambaye su. Za a tambayi wannan dan aike, za a tambayi wanda aka aike gurin su. Sai ci haka kawai ka saka shi za ta tambaye ka. Da ya saka da masa sai sake cewa ina lillahi wa inna ilaihi ka sai wata musibar ta kota tambayar nan. Ƙarshe ba mana ce ma aka maka lawai mai wuta ce to ka ga wuta. To yanzu ka zawo ka zo gabar mafita ita ce yi ƙoƙari ka gyara abin da ya rage na rayuwarka. Irin dai darasin da aka yi maudu'in nasu, ka cika lokacin da ya rage maka a hanya mai ta daidai. Rahamar Allah sai ya yafe maka abin da kai a baya komai shekara nawa. Amma in ka kuskura ka ƙarasa abin da ya rage maka mummunar hanya, to Allah zai kama ka da laifin ƙarshe da farko. Allah ba mu da kai. Zai kama ka da laifin ƙarshe da farko. To kuma amfanin cika lamari kowane iri da alkhairi kenan. In ka yanzu wannan dai Allah ya taimake muka cika lamarin mu da alkhairi, muka kai gaci a haka, Allah ya sa muka ƙara dagewa kowane irin fanni, sallar ce, azumin ce, azumin da inganta shi, taimakon marayu ne, taimakon kyakkyawan mu'amala ce, da kaɗai ta Allah ne, komai dai na ibada da na mu'amala muka ƙara inganta shi, muka ƙara watan a haka. In Allah ya yarda, rahamar Allah subhanahu wataala sai a ba mu ladan ƙarshen wata da farkon wata. Saboda Allah ƙarshe yake kallo. Innamal a'malu bil khawati. Aiki ƙarshe Allah ko hadisin da yake cikin arba'un da nawiyar da Ibn Mas'ud ka kalla, kai ka san Allah ƙarshe yake magana a kanta. Allah yana magana ƙarshe kawai, ya ka ƙare ba ya ka fara ba. Shi sa muka ga bari tunda wannan juma'a ce ta ƙarshe a wannan shekara a wannan azumin, bari mu yi wa kanmu nasiha da cewa to fa kada fa wanda isan ya samu matsala tun farko to har yanzu bai makara ba. Wanda kuma isan cewar bai samu matsala ba, alhamdulillah, to ya nemi fa yanzu ƙara dagewa. Ba kai ba, ba kowa ba, hatta annabi sallallahu alaihi wasallama shi ma canzawa yake da dagewa da ibada in ya koma ƙarshen ta kama. Shi ma fa kenan. Shi ma fa kenan yan uwa, musamman kuma matasan nan bayan Allah. Kusan kowa ibada za ta wa kyau ba kamar ku ba. Kuma yanzu wannan ma gaba ta zo ta yi daidai da ku. Ta yi daidai da idan yanzu ta yi kyau, to shi ne zai taimaka muku gaban ta kyau. In an zo irin wannan shekara 60 da ake magana da 70 zai ta kyau. Amma ka ɓata yanzu, da dama an ce in ka ga tsohon banza da me aka yi, me faru? Ya? Ai sun ki faɗa. Ko kusan karin magana in ka ga tsohon banza Shi sa Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya kuma su ba ku tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, kan ku kuskura ku face kuna musulmi. Duk yadda za a yi kaga ka haɗa ka gaba harkar ka musulmi musulunci ka gama. Kullum sannan sun ce da aiki ka gan shi ƙarshen su inda da alheri ne, ƙarshen sa ya fi lada. Ko farko kai ko yini, da farko da yini, da farko da ƙarshen yini, ƙarshen ya fi albarka. Ko dare, da farkon dare da ƙarshen dare, ina fi albarka? Ƙarshe. Komai ka gani na addini, farkon ƙarshen ya fi albarka. Saboda haka mu dage, ‘yan awanni ya rage mana. Kwana 6 ko 5 ai awanni ce. Awanni ya rage mana. Wanda ya san dama can a haka yake, to ya ƙara. Wanda ya san ya samu matsala, ga ragowar lokaci, bai makara ba. Shi Allah duk lokacin da ka dawo ka ce ka tuba, shi ba matsala. Sai a mance da abin da ya faru a baya. Waka zalika ko?
وكذلك أنزلناه حكما عربيا ولئن اتبعت أهواءهم بعد ما جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا واق.
Allah ta'ala ya ce, kamar dai yadda aka saukar da littattafai ga wasu annabawa kafin ka, Allah ce haka nan anzalna muka saukar da shi wani alƙur'ani ko? Ɗan ka saukar da shi wani alƙur'ani zuwa gare ka hukuman, yana mai ɗauke da hukunci, ingantaccen hukunci. Muhkam hukunci, ba wani hukunci a cikinsa da aka ce akwai matsala a cikinsa. Ko mene ko mene inda shari'ar Allah ce daga Allah take ta hanyar Annabi sallallahu alaihi wasallam, muhkama ce. Da bayani farko wannan muhkamar bayanin ta ƙarara yake, ba wani tuku-tuku da rashin kasa ganewa sai Allah mai rauni. Har abin da ake nema malamai mutum iya wanda suka san suka Allah ya fahimtar da su manufar alƙur'ani da manufar hadisan manzon Allah da yadda addini yake, su ne kawai za su baka bayani. Amma dai ba abin da za a yi an yi bayani wani ce ya kashi ma an yi bayani da ya kasa gane wani aya sama da ƙasa. Wallahi shi ƙarya ne. Arabiya kuma da lugar larabci. Da lugar larabci muka saukar da shi. Wannan ya nuna cewa fararen larabci da kuma dama kasancewar larabci shi ne luga mafi fasaha, mafi yalwa fiye da kowane irin yare a duniya. Irin yadda larabci ke sarrafa tasarrufi a ko'ina, ba wani yare, har ko wanda ban sani ba turanci. Kowane yare, ba wani yare da yake kamanta ya kama ba larabci, ba. Ai ko ba a gaya maka da Allah ya zaɓe shi ba, ya sako annabinsa a cikinsa, ya sako da alƙur'aninsa da shi, ya ishe ka. To ballantane kuma da ba gashi hakan yake, gaskiyar kenan, ba wani yare wanda yake da fasaha da faɗi da yalwa da lankwashe-lankwashe da dube-dube kamar larabci. Isa Allah ya zaɓe shi, isa alƙur'ani da shi. Sai Allah ta'ala ce wala in tabata ahwa'ahum. Allah ya kawo wata kaddara akan annabi, ya ce da za wallahi da za ka kuskura kai ka bi son soye-soyen zuciyarsu, abin da suke so cewa san ransu, alkuna abin da Allah ya ce da abin da ka ce, abu san ransu da za ka bi a kaddarawa ba ko ba da ma ja aka min ilimi, ba kuma abin da ya zo maka daga Allah da ilimi da hujja da wahayi. Ma laka min Allah min wali, ba ka da wani majibincin lamarin da zai san zai jibinci lamarin ka ya ce me kake ci, wala ba ka da wani da zai ba ki ga wannan eh manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ce a kaddara cewa da za ka bi son ransu, Da za ka bi son ransu da son zuciyarsu, abubuwan da suke so, waddu law tudhinu fayudhinu, ka sassauta abun da ka zo musu da shi, su ma sassauta abubuwan nasu, a samu wata hanya mafita, a haɗa, a samu wata mafita, ba addini ba wannan, ba kiristancin ko ba arnancin, a samu fita. Ce da za ka bi, Allah ya ce da shi da za ka bi, bayan fa kai ga abu da ya zo maka daga Allah na ilimi, Allah ce ba ka da wani wanda zai ji lamarinka na ishigi ifi. Wali shi ne wani komai na daɗinka ko rashin daɗinka yana kai, to ba za ka sami maka haka ba ya kare ka a wajen Allah. Walawa ko mai kariya, mai tsaro, mai kare ka daga abin da zai same ka daga Allah ba za ka samu ba. Aka gaya annabi aka sallallahu alaihi wasallam. Abin da ake cewa an tauya, an tauna, menene? An tauna, ai ba tsakuwa aka tauna ba, wannan dutse ko ya suna ƴan ƙwayoyin da suke cikin borus, su wannan ƙwayoyin da cikin borus su aka tauna don a ba a yatsu. Aka gaya annabi haka. Ai ana iya kaddara cewa kamar a ce yanzu kai ne tudu. Kaga annabi aka ce haka, to ballanta ne ni ko kai? Annabi in dai da zai bi san ransu ga abin da zai same shi, in dai da zai bar addini kenan fa ga abin da zai same shi. To dan Allah mai matsayina mai matsayinka da in muka bar addini. Wannan fa ƙarar abin yake a fili. In dai har annabi za a ga masa a ce da zai bi san ran waɗanda suka ƙi addini, maƙiyan nan na musulunci, da za a bi ta tasu, annabi zai bi ta tasu, ga abin da Allah ya ce a kansa. To dan Allah ni ya gare ki, dan Allah kai ya kake? Allah kiyaye. Walaqad arsalna.
ولقد أرسلنا رسلا من قبلك وجعلنا لهم أزواجا وذرية وما كان لرسول أن يأتي بآية إلا بإذن الله، لكل أجل كتاب، يمحو الله ما يشاء ويثبت، وعنده أم الكتاب.
Allah subhanahu wa ta'ala, su dai kafiran nan suna ta zargin, wani lokaci zargin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da iyali, yana da mata, ya yawaita mata da sauransu. Wannan da su dai ahli kitab Yahuda wannan. Sai Allah ya ce wa laqad arsalna ko rusulan min qablika, ai haqiqatan mun aika manzanni da yawa kafin ka, ba kai ne annabin farko ba. Wannan aya za ta ba annabi haƙuri dan abu dangane da abin da aka gaya masa, Allah zai lallashe shi, kar idamu da abin da ake gaya masa. Sannan za ta tona asirin Yahudawa ahli kitabi, yadda su suke ɓoye abin da Allah ya saukar na gaskiya a littafinsu, su ce babu shi fafau. Sai Allah ya tona musu asiri. Da ike in ka san Allah ko baka jin tsoron Allah, shi kenan sai ka ɗauka cewar kamar sai ka kasa bashi haƙƙinsa da cewa ya san komai, zai iya komai, sai ka yi ta badan-badan ɗinka, shi kuma sai duka tona maka asiri. Sun ɗauka Allah bai san me suke ci ba ko mene bai ɗauka, ko sun ɗauka Allah ba zai tona musu asiri ainihin abin ba, sai suke zargin Allah me yasa yake yawaita mata. Allah ce ai hakikatan mun aika manzanni a gabaninka, waje Allah lahum azwajan wa zurriya, mun sa masu su ma mateku da zuriya, duk mun ba su mata, mun ba su ƴaƴa. Saboda haka in dai kan wannan zargin da suke maka ba kanka faro ba, annabawansu da suka yi imani da su duk mun musu haka, kuma ina nan a littafinsu, ina nan a littafinsu. Kuma in wata aya suke nema, Allah ce ma kana da rasulun an ya'ti bi ayatin illa bi idhnillah. Bai kamata ga kowane irin manzo in zo da wata aya, wata hujja da suka nema ba na gazgata shi, sai da izinin Allah. Shi fa annabi dan aike ne, kuma ko a irin wace ka'idar duniya Jakada baya laifi, baya laifi, har ka'idar Yahudancin. Saboda haka mai yana so shi ɗan aike ne, baya yin so zuwa da wata aya sai da izinin Allah. Saboda haka duk lokacin da kuma wannan cewar ƙin zuwa muku da aya da kuka nema rahama ce gare ku. Su kafirai da suke cewa annabi izo da aya kaza, izo da wai ko kamar yadda muka faɗa jiya, duk bayan hujjojin nan fa da aka ba annabi sallallahu alaihi wasallam na ayan nan, wacce ba a ba kowane annabi da ya gabace shi ba, ayoyi da hujjar da aka ba annabi sallallahu alaihi wasallam ba annabi da aka ba, amma dan dakikanci da tsaurin rai da tsaurin bushewar zuciya suke cewa mai isa ba a bashi wata aya ba. Falyatina bi ayatin kama ursila al-awwalu, kawo mana wata aya kamar yadda aka aiko annabawan farko, zo mana da wata aya kamar yadda aka aiko da mutanen farko. Ba aya da ba kawo musu ba. To kuma ba sun kasa ganewa, su nemi aya ba a kawo ɗin ba, shine rahamarsu. Ai Allah yadda yake ya kawo aya, in suka aka nemi aya, al'umma suka nemi aya aka kawo, aka suka ƙi mai halaka su yake. Bisa Allah a wata aya ce walau annana nazzalna ilaihim malaikata wa kallamu mauta wa asharna alaihim kulla shay'in qublan ma kanu yu'minu illa an sha Allah walakin aktharuhum yajhalun. Allah ce da za mu sauka ayar da suke da za mu saukar da mala'ikun da suka nema, wa kallamu mauta, ai musu magana da matattu, a tasan musu matattu, ai magana da shi, kai ne wani shekara kana da mutuwa, wani family kuke? Allah ya ce wa hasharna alaihim kullu shay'in qubla, mu tara musu halitta komai su gansu gungu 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 gungu, qubla a kira'ar qubla, in kuma a kira'ar qibla ne, mu tara musu komai su gaishe kirki. Warshu yana karantawa qibla, Hafsu yana karantawa qubla. Allah ya ce to mu tara musu halitta komai su gansu qubla gurub gurub, gashi dan aya fa. Ka gani a tara halittar komai, ga ta aljanu, ga ta mutane, ga ta da ƙwarika, ga ta dabbobi, ga ta shanu, ga ta giwa, ga ta zaki, ga ta tururuwa, ga ta kiyashi, ga ta ƙwayar zarra, duk su gansu, ko kuma duk ga su gungu gungu. Allah ce duk da haka ma kanu ne ba su isa su imani ba illa ya sha Allah, sai Allah ya ga dama. Saboda ai riƙe zuciyar ta imani Allah kaɗai yake yin ta, hana ta imani Allah kaɗai yake ɓadda wanda ya ga dama. Saboda haka shi rashin kawo musu ayar rahama ce gare su. Bisa Allah ana ya ce ma kana rasulu, bai kamata ga kowane annabi ba ai ya ce bi ayatin, ya zo da wata aya illa bi iznillah, sai da izinin Allah, bi kulli ajalin kitab. To kuma sannan kowane abu fa, kowane abu ajali, kowane abu mun sa masa littafi, ma'ana lokaci, an rubuta masa komai komai. Ko ayat ce in lokacinta ne bai ina mu da su, za mu canza ne saboda sun ce a ne ba, ko ba sai wacce suke so ba, sai wacce muke so muka ga dama, ita Allah, sai wacce Allah ya ga dama. Saboda haka komai shi Allah subhanahu wata'ala alhalimu ne, komai yayi masa lokaci. Wa kullu shay'in indahu bi miqdar, kowane abu ya masa kaddara masa lokacinsa. Tunda kuma shi alhalimu ne, ba yadda za a fusata Allah iya lokaci ya ce sai lokaci kaza, saboda fusata ya ɗauko shi daga wancan lokaci ya kashi yanzu. Ai ba Allah ba kenan, ai Allah shi alhalimu ne, yana da juriya, ba wanda ya sai ƙura Allah. Bara na ga akwai duk lokaci muna karanta wata nasiha, na ga kwana biyu mu karanta ta, wurare mu don karanta mana ita saboda maimaitawa ɗan adam ko maimaitawa kanmu abubuwan nan za su samu riƙe su mu cika aiki da su muna tunanin su. Nasihar ita ce ta wani ƙarƙashin wani hadisi da Imamu Muslim ya fitar da shi. Ta karɓo shi daga Abi Hurairah, Allah ya ƙara masa yadda. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Man nafasa an mu'minin kurbatan min kurabi duniya, duk wanda yi ƙoƙari iyayewa wani ɗan uwansa mumini wani baƙin ciki daga cikin baƙan cikin duniya, wani fa wanda zaka iya, maraya ne ko mai ƙaramin ƙarfi ne ko wani matsanancin miskini ne, ka fitar da shi daga wata damuwa, na fasallahu anhu kurbatan min kurbi yawmil qiyama. Shi wannan bawan da iyayewa wani ɗan uwansa mumini baƙin ciki, to shi kuma Allah zai yi masa baƙin cikin ranar, baƙin ciki daga cikin baƙan cikin ranar tashin alkiyama, baƙin ciki daga baƙin cikin ranar tashin alkiyama. Muna sanadai ko cewar baƙin cikin ranar tashin alkiyama, tashin farko ma annabawa tsoro suke ji saboda tashin hankalin tashin kiyama. To in ka yi wa mumini ɗan uwanka mumini, ka taimake shi, ka fitar da shi daga wani ƙangi, Allah shi kuma a ranar zai fitar da kai. Wa man yassara ala mu'sirin yassarahu Allahu alaihi fid dunya wal akhirah. Wanda iga wani na ci wani kunci, ya ƙoƙarin sauƙaƙa masa ya fitar da shi daga wani kunci, to shi kuma Allah, to mu tsaya da kyau mu ji. Wanda bari in ce ina wanda ya sauƙaƙawa wani ɗan uwansa musulmi daga cikin wani kunci da yake ciki, to ga abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, albishirinka, Allah zai kai kuma sauƙa maka baƙin cikin duniya da lahira, ƙuncin duniya da lahira, kai kuma Allah zai sauƙe maka shi. Shi kai fa na duniya kaɗai ka fitar masa da shi, to kai kuma na duniya da na lahira Allah zai fitar da kai. Na duniya da lahira. Wa man satara musliman satarahu Allah fi dunya wal akhirah. Wanda ya rufa asirin wani musulmi, aibu musulmi ne ko sirri nasa ne ya rufa masa a nan duniya, to kai kuma Allah zai suturta maka naka asirin duniya da lahira. Ka kasan dai fa da fa zunubi ɗoyi ike, da ba za ka da ni dai na san da ba zan zauna cikin mutane ba. Allah kuwa rufin asirin Allah kawai ake ciki. Nufin asirin Allah kawai ake ciki. To in ka san wani aibi na mutum ko wani sirri nasa ka rufa masa, to kai Allah zai rufa maka asirin duniya kuma da na lahira. Ko asirin duniya ne a ce yanzu an buga a social media kai wani abun kunya, za ka ji kunya, ballantane kuma na lahira kowa sai ya ji. Halittar da farko da ta ƙarshe, kowa mutum da aljanna mala'iku kowa sai ya ji an tona maka asiri. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da cewa wallahu fi auni al-abd ma kana al-abd fi auni akhi. Lallai Allah na taimakon bawa muddin shi ma bawa yana taimakon dan uwansa. Lallai Allah na taimakon bawa muddin shi ma bawan yana taimakon dan uwansa. A annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da cewa wa man salaka tariqan, duk wanda ya kama hanyar wani aiki na ƙwarai, ai ya tabisbi ilimi, duk wanda ya shiga wata hanya ta neman ilimi. Mun sha bayani gwargwado yadda muka fahimta ko yadda muka ji malamai suna faɗa cewa hanya kama hanyar neman ilimi kawai ka shiga ko ɗai ɗalibta ko kamar yadda na ce bara, kawai dai zama gurin wani karatu, wani majalisin karatu, mun harakoki sun maka yawa, aƙalla dai a ce kana da rijista a nan. Duk ake za ka bar komai ka je, to kai ma ka shiga layi, ka shiga cikin wannan ɗau hanyar neman ilimi. Amma kullum kana zaman da ki da ka kai waye kai tunaninka ai gashi na a waya ana yin layi, ko kuma tunaninka za ka je ka ɗau hadisin nan ka sa shi a kai gogulin ɗinsa, ka kai shi wannan AI ko yanzu ba an koma magana AI, ka kai shi AI ɗin kai fassara maka, to ba za ka iya fahimtar addini komai ba.
Ba za ka iya fahimtar addini ba. Da AI da Google da waye da waye duka ba su, sai dai su zamo ka je wajen malami ka yayi bayani, su taimaka maka wajen ka ƙara bayani wani gu, ka ƙara ɗan fahimtar wani abu, amma ainihin madarar yadda abubuwa suke to sai ga malami. Tilas sai da malami, addini dole sai da malami, tilas. Amma in dai ka ce malamin kanka za ka yi, to sunanka halakakke, a ɗan halakar ba na kan gaba. To sai annabi ya ce duk wanda shiga hanya yana neman ilimi, sahalallahu lahu bihi dariqan ila aljanna, Allah ya sauke masa shi kuma hanyar da zai shiga aljanna. Kai rijista da wata gurin majalisin karatu, sai dai larura in ka ga baka je ba, to kai kuma Allah ya sauke maka yadda zaka shiga aljanna. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da cewa wa majtama'a qaum fi baitin min buyutillah, babu wasu mutane da za su taru a cikin wani ɗaki masallaci daga cikin ɗakunan Allah masallatai, ya tuliyar kitaballah, suna karanta littafin Allah, wa yudarisunahu bainahum, suna ta karanta karancen su tsakaninsu, illa nazalat alaihim sakina, face sai nutsuwa ta sauka a kansu. Kuma ji sai nutsuwa ta sauka a wannan gurin ta lulluɓe su. Wa gashiyatul mala'ik rahama, sai rahama ta lulluɓe su, sai rahama ta lulluɓe su, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wataala ka taimake mu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce wa hafatul mala'ika, sai mala'iku sun kewaye su da ba su tsaro na imani, tsaron imaninsu, da tsaro kuma na tsaro na ma'ana na gangan jiki. Tsaron imani tuko ka shaidanu su taɓa mana imani, shaidanu ko na mutane ko na aljanu kas taɓa mana imani, sannan kuma a baka tsaro na lafiyar jikinka. Har yanzu fa alheri bai kare ba. Wa zakara Allahu fi man inda, sai Allah ya ambace su, su wannan mutanen ga mala'iku da suke kusa da shi, a mala'iku masu daraja. Sai Allah ya jinjina wannan bayan Allah a gun mala'iku, madalla da su. Allah ka taimake mu. Har yanzu hadisi bai kare ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa man badda bihi amaluhu, duk wani aikin sa ranar alkiyama i jinkirtar da shi, mai da shi can ƙarshen baya, bai gaba gaba da shi ga rahama ba, aikin rashin mummuna aikin sa ya kai can bayan baya wajen ɓangaren azaba, lam yusra bihi nasbuhu, nasaba sa ba za ta gaggautar da shi ba ko dan waye. Duk wanda bai dage yayi imani ba, to ba yadda za a yi ko dan waye nasaba sa ta taimake shi, babu. Tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam har Aisha har Fatima ya ce da ita ta roki abin da take so na dukiyarta, na dukiyarsa, in dai a nan duniya ne zai iya bata, amma in aka je lahira bata imani ba, ba zai iya kare mata komai a gurin Allah ba. To wace nasaba ce ta fito tsakanin Nana Fatima da Annabi sallallahu alaihi wasallam? Babu. Saboda haka in dai baka dage da aiki ba, to ko dan waye kai, ko me nasabarka, ranar kiyama ba za ta gabatar da kai ga alheri ba. Wani hadisi ba Muslim ne ya fitar da shi. Bisa daga kwana biyu ko ma a bana kwata-kwata ba mu karanta wannan nasihar ba, ta ce bari in karanta mana ita yau mu tuna ma juna mu ita. Wannan wani hadisi ne mashahuri, kowa ya san shi, amma kamar yadda na ce, maimaita abu kullum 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 ba laifi ba ne, ya fi sa a ɗauke shi a aiki da shi. Haka suka ce, ma ta karrara ta ƙarrara, duk abin da ita mai aka yi ta maimaita aka yi ta maimaita ya fi tabbata a gurin mutane. Yanzu wannan hadisi ya tabbata a gunmu, jini da tsokan muna aiki da shi, me kake tsammanin za mu zama? Me kake tsammanin nan da babbar sallah ga yadda za mu zama? Kowannen mu a ce aiki da wannan hadisi iya iyawarsa, taimakon ɗan uwa, rufa ƴan uwa asiri. Kaga anan fa akwai cire hasada, fitar da ƴan uwa daga bakan ciki, taimakon ɗan uwa, dole taimaki wani Allah zai taimake shi. Ɗalibta ta ilimi, a sauke maka hanyar shiga aljanna.
Kamar da yake faɗa kuma sai ka akasa wanda kwai ke zaman zaki da ka shi kullum ina ka fito, wala da yanzu dawo mu kenan, ina zan tafi gobe da sassafe. Shi dai duniya, shi dai duniya ba ana kafa neman duniya nan ba. Amma me yasa malam baka da tsari ne? Wannan fici-fici da kake yi, an fa mutane bila adadin sun fi ka yin ta, yau suna ina? Ina labarinsu? Da Allah ka waye, ka riƙa raba harkokin kamala, wallahi za ta gaji da kai. Ka riƙa raba harkokinka, lokaci kaza na kaza ne, lokaci kaza na kaza ne, lokaci kaza na kaza ne. Ba za fa ka wuce iya abun nan da Allah subhanahu wataala ya kaddaro maka ba. Duk ƙoƙarin ka, duk fitika, duk rashin zaman ka, duk fita hayyacinka, ba za dai ka wuce iya abun da Allah subhanahu wataala ya kaddaro maka ba. Da Allah ka waye, ka raba lokacinka. Kai ka ma fi samun zuciyarka ba, wallahi jikinka baya fi samun lafiya. Amma kullum kai ne, kai ne, ka zama bawan duniya. Bayi ne ta yi wa kaga ta riƙe. Yanzu muka yi maganar sai ka gama yi ta baka nan, bai fi iya nan ba. Duk wannan tudun da kake gani bai fi iya nan ina ta baka ba. Wajen gun mutum uku ka tare ko huɗu. Allah ya samu dace. Za mu tsaya a nan. Abin da muka yi kuskure, Allah subhanahu wa ta'ala muna roƙonka dan rahamarka ka gafarta mana. Wanda muka yi shi daidai, Allah muna roƙonka dan rahamarka taimake mu ka karɓa mana.